Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Haka yake masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanan labaran duniyar. Fulani makiyaya a Najeriya sun kulle yarjejeniyar zaman lafiya da manoma a yankin kudu maso yammacin ƙasar a wani mataki na kawo ƙarshen rikicin da wata ƙididdiga ta ce ya tilasta raba dubban mutane da muhallansu. Shugabannin ECOWAS sun sha alwashin yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun maido da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso cikin ƙungiyar. Ɗaruruwan 'yan sandan Amurka sun afkawa masu zanga-zangar adawa da Isra'ila a birnin Los Angeles, inda suka tarwatsa sansanin da suka kafa a harabar babbar jami'ar jihar California gami da kama ɗaruruwa daga cikinsu. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da takwararta ta manoman kayan abinci a kudu maso yammacin ƙasar a wani mataki na kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Fulanin ta Miyetti Allah a Najeriya. Ya yi mana ƙarin bayani kan abin da wannan yarjejeniya ta ƙunsa.
Kwarai mun samu fahimtar juna, kaga mun haɗu mun tattauna fuska da suka, kuma dukkanmu mun gane cewa zaman lafiya yana da muhimmanci, kuma sai an samu zaman lafiya kafin a samu wani abu da ake kira food security, wato tsaro wajen samar da kayan abinci, wanda kaga ai rashin tsaron shi ya kawo koma baya wajen ƙarancin kayan abinci, shi yasa aka samu tsadan kayan abinci, don yawancin manoma da ya kamata su fi gonake su noma, kaga a yankuna da dama don rashin zaman lafiya ba sa iya zuwa gwanakin su yi noma. Saboda haka wannan ya shafi harkar noma gabaki ɗaya a faɗin tarayya, na fannin kiwo da na fannin noma gabaki ɗaya, duka biyu abin ya shafe su, tunda akwai yankin da su ma makiyayan ba su iya shiga kuma sun yi asaran dabbobinsu da yawa. Akwai fannin da kuma su ma manoman ba sa iya fita daji sun noma ma ba a bar su sun iya amfanin gwanan su ba da sauransu. To kaga mun zauna da mun fahimci cewa akwai matsala wanda kawai idan mun haɗu ne za mu iya tattaunawa mu fito da hanyoyi wanda za mu magance wa'annan matsalolin.
Shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya, Baba Usman Ngelzarma. To ma'aikatar ayyuka a Najeriya ta sanar da fara biyan diyyar kuɗin da yawansa ya kai naira biliyan 2 da miliyan 750 ga mutanen da aikin ginin babbar hanyar Legas zuwa Kalaba zai shafi filaye da kuma gidajensu. Aisha Jibril Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan ayyuka na Najeriya David Umahi da ke sanar da wannan mataki a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a jihar Lagos ya ce tun a jiya Laraba gwamnatin ƙasar ta fara aikin biyan kuɗaɗen, wanda ke matsayin wani ɓangare na diyyar da za ta biya a yayin wannan aikin titin ga mutanen aikin shimfiɗa babbar hanyar ta Lagos zuwa Kalaba zai shafi kadarorinsu. Cewar ministan ayyukan na Najeriya Mr. Umahi, biyan diyyar tausayawa ce da kuma kyautatawa ga al'ummomin yankin waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen shugaba Bola Tinubu a zaɓen da ya gabata. Aikin hanya mai tazarar kilomita 700 da aka yi ittifakin wace kilomita guda za ta lashe kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 4 gabanin kammaluwarsa. Tuni ya haddasa cece kuce a sassan ƙasar mafi yawan jama'a a faɗin Afirka. Bayanai sun ce tun a yammacin jiya Mr. Umahi ya damƙa takardar cek na kuɗi da mutanen za su karɓi diyyar kadarorin nasu, bayan da ya bayyana hanyar a matsayin mai muhimmancin da za ta janyo hankalin masu yawon buɗe ido.
To yanzu kuma sai batu na tsaro, inda wani rahoto da fitacciyar jaridar nan ta Jeune Afrique ta wallafa a ƙarshen watan Afrilu ya bayyana cewar Amurka ta fara tuntuɓar gwamnatin Africos don buɗe sansanin sojinta a ƙasar. Rahoton ya ce shugaban rundunar sojin Amurka mai kula da nahiyar Afirka, wato AFRICOM, Michael Langley ne ya miƙa buƙatar ga shugaba Alassane Ouattara yayin wata ziyara da ya kai masa tsakanin ranakun 28 da 29 na watan Afrilun da ya gabata. A halin yanzu dai Amurka ta rasa tudun dafawa ta fuskar soji a yankin Sahel tun bayan da sojin Nijar da suka yi juyin mulki suka buƙaci ficewar dakarunta daga ƙasar, yayin da makomar sojojin da ta girke a Chadi kuma ta kasance cikin hali na rashin tabbas. To da haka ne ƙasar Amurkan ta bayyana cewa jami'an sojinta na shirin komawa Chadin cikin wata guda domin tattaunawa kan batun sauya yarjejeniyar ba ta damar ci gaba da girke dakarunta a cikin ƙasar. Aminu Bala Sokoto mai sharhi ne kan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya, ya yi kuma tsokaci game da wannan yunkuri.
Ita Amerika daman ta kawo abin nan a Nijar saboda Sahel. Ka san wayannan abubuwa jihohi din da muke ƙasashen su ake ce Sahel region, wanda yake da manufa gare ta, manufa ta baru bai akan Allah ya ba su abin gana albarkar ƙasa, suna da abubuwa waɗanda su suna ganin har dai abin da ake ce ma uranium. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya sa suna ganin wannan abin gare su, idan sun kasa wannan abu suna iya kare waɗansu waɗanda suke suna ganin abokan hamayya su ne kamar su Rashi da sauransu, Iran da wannan ƙasashe. To amma da suka yi wannan damar, akwai wannan similar base wanda suke da shi a ita Chadi. So ba abin mamaki bane in ka dubi koyar da shi shugaban ƙasar na yanzu na Chadi ya zamo don ɗan shi wanda aka kashe ni. Ko ana maganar ma maganar sojoji, mulkin soja a nan wannan gurin, baka taɓa jin sun kawo Chadi a ciki ba, saboda suna da tasu manufa daman suna ɗaya daga cikin suka yi grooming ɗin shi har ya kai ga wannan abu. Abin da ake nuni wannan annan su kasance suna sa ido, suna ganin abin da ke gudana a Niger da wasu ƙasashe waɗanda suke suna cikin waɗannan Sahel.
Aminu Bala Sokoto kenan mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya. Ƙungiyar kare wato ƙungiyar agaji da ke baiwa yara kariya, Save the Children, ta ce ƙawanyar da mayaƙan 'yan ta'adda suka yi wa garin Menaka a Mali ya ritsa da mutane kimanin 140,000, cikinsu kuma har da ƙananan yara aƙalla 80,000. Tuni dai ƙofar ragon da 'yan ta'addan suka yi wa garin na Menaka ya jefa dubun dubatar ƙananan yaran cikin tashin hankali, inda suke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki da kuma ɓarkewar cutuka. Ƙawanyar da 'yan ta'addan suka shafe watanni 4 suna yau Menaka da iri guda ce da ƙamshin mutuwar da mayaƙan suka fara yi wa birnin Timbuktu tun daga watan Agustan shekarar bara, wanda kuma har yanzu ba su janye ba, ko da yake lokaci zuwa lokaci sukan ba da damar shigar da kayayyakin agaji zuwa cikinsa. Majalisar Dattawan ECOWAS ta fara wani zaman tattaunawa cike da fatan samar da matsayar da za ta kai ga dawo da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso cikin ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Tijan ECOWAS da ke shiga tsakani bayan barakar da aka samu tsakanin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soje da ƙungiyar ta tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X ta buƙaci ƙasashen na Mali, Nijar da kuma Burkina Faso su sake nazari game da ficewa daga ƙungiyar. Sanarwar ta ECOWAS ta rawaito tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, wanda shi ya jagoranci zaman majalisar na kwanaki 2 a birnin Abidjan na Ivory Coast, na cewa sun sake miƙa tayi don gayyatar ƙasashen uku su koma matsayinsu na mambobi a ECOWAS don kaucewa rarrabuwar kai tsakanin ƙasashen yankin yammacin Afirka. A cewar Jonathan, kamar yadda sanarwar ta rawaito, abin takaici ne yadda aka gaza samun haɗuwar kai tsakanin jagororin ƙasashen yankin. Ƙasashen na Burkina Faso, Mali da Niger, waɗanda sojoji suka hambarar da mulkin farar hula a watan Janairun da ya gabata ne suka sanar da ficewa daga ECOWAS ba tare da bayar da zaɓi ba, duk da yadda ƙungiyar ta gindaya musu sharuɗan da har sai sun kai ga cika su za su iya ficewa daga ƙungiyar a hukumance.
Ƙungiyoyin fararen hula a Burkina Faso sun bayyana damuwa kan yanayin koma baya da siyasa da tsaro a ƙasar ke ciki a yanzu haka, inda suka kira ga gamayyar ƙasashen Afirka masu magana da harshen Faransanci da su buƙaci Kotun Duniya ta ICC da ta ƙaddamar da bincike game da kisan kiyashin da aka yi wa fararen hula da dama. Ali Watara shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin ƙasashen masu magana da harshen na Faransanci.
Il y a urgence, évidemment. Nous disons que le cas du Burkina Faso,
Akwai matsi da lamarin gaugawa. Batun ƙasar ta Burkina Faso ba wai zancen soja bane ba. Tabbas nauyi ya hau kan waɗannan sojoji. Akwai 'yan sa kai da ke da hannu a wannan tafiya da kuma mayaƙan jihadi. A haka idan aka yi batun kaddamar da bincike, alama ce ta nuna wa hukumomin Burkina Faso cewa suna ƙarƙashin doka da oda. Ran ɗan adam na da matuƙar muhimmanci. Ƙasar Burkina Faso zuwa wannan lokaci tana ƙarƙashin kulawar dokokin kotun ƙasa da ƙasa mai kare hakkokin bil'adama da kuma rattaba hannu a kundin kare mutuncin ɗan adam. Abin takaici da ake gani a fagen daga baya ga kisan jama'a daga 'yan sa kai da ma mayaƙan ƙungiyoyin jihadi, sai dai ya dace a san da cewa babu batun taruwa ko haɗuwar jama'a kamar yadda aka saba gani a da. Wannan haramtaccen abu ne.
D'expression également bafouée, c'est pratiquement interdit.
Shugaban Kenya William Ruto ya jaddada wa likitocin ƙasar da ke yajin aiki cewa gwamnatinsa ba ta da kuɗin da za ta biya dukkanin buƙatun da suka miƙa mata. Yana mai cewa dole ne a gaya wa juna gaskiya saboda ba zai yiwu mahukunta su riƙa kashe abin da ba su da shi ba. A jawabin da ya gabatar a bikin ranar ma'aikata, Ruto ya buƙaci likitocin da ke yajin aiki yau kwanaki sama da 40 kenan da su koma bakin aikinsu duba da cewa an biya da dama daga cikin buƙatunsu. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Gwamnati ta amince da 17 daga cikin bukatu 19 da likitocin suka kawo.
Saboda haka, ina buƙatar su su koma bakin aiki. Ba mu iya warware sauran batutuwa biyu da suka rage ba saboda ba mu da kuɗi yanzu. Gaskiyar lamarin kenan. Amma za mu warware komai a nan gaba. Abin da za mu yi kenan a matsayinmu na ƙasa. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya, mu kuma gaya wa juna gaskiya.
Tuambiane tu ukweli.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto. To yawan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a sassan ƙasar ta Kenya ya kai mutane 181 tun daga watan Maris zuwa yanzu. Jami'an agaji kuma na ci gaba da laliban gawarwakin mutane kusan 100 da suka ɓace a garin Mai Mahiu bayan da taɓo ya binne su a dalilin ibtila'in zabtarewar ƙasar da ya rutsa da su. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a birnin Los Angeles sun tarwatsa ɗaliban jami'ar California sama da 400 waɗanda ke zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a wani samame da suka kai wa sansanin masu zanga-zangar. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
'Yan sandan sun gudanar da samaman ne bayan da aka ba su umarnin kama ɗaliban ko kuma tarwatsa su da safiyar yau Alhamis. Jami'an tsaron da ke kai kawo akan manyan titunan California sun samu shiga wani ɓangare na sansanin da nufin kama masu zanga-zangar, sai dai sun bijirewa kamun. Ɗalibai a jami'o'in Amurka daban-daban sun shafe kwanaki da dama suna gudanar da zanga-zangar nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa. Ko da a makon jiya ma sai da 'yan sandan suka tarwatsa wasu ɗaliban a daidai lokacin da suke tsaka da gudanar da zanga-zangar. Kazalika a ranar Juma'ar da ta gabata ma zanga-zangar ɗaliban a jami'o'in birnin Paris na ƙasar Faransa ta ci gaba da bazuwa bayan da 'yan sanda suka tarwatsa dandazon ɗaliban a daren ranar Laraba.
'Yan jam'iyyar Democrats da dama a Amurka sun shiga sahun masu matsin lamba ga shugaba Joe Biden da suke neman ya hana Isra'ila kaddamar da farmaki ta ƙasa kan Rafa, garin da a yanzu haka ke ɗauke da Falasɗinawa 'yan gudun hijira sama da miliyan 1.200,000, adadin da shine kusan rabin yawan ɗaukacin Falasɗinawan da ke zirin Gaza, da adadinsu ya kai miliyan 2.300. Da zuwa yanzu dai 'yan majalisar dokokin Amurkan 57 ne daga cikin 212 na jam'iyyar Democrat mai mulki suka sanya hannu kan wasikar da ke neman shugaba Joe Biden ya hana Isra'ila aiwatar da aniyar da ta kulla. A farkon makon nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ga dukkanin alamu sai fa Isra'ilar ta aiwatar da manufar da ta sanya a gaba. Ta wani labarin, shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya ce zai katse duk wata alaƙa tsakaninsa da Isra'ila saboda kisan kiyashin da take yi a zirin Gaza. Shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da bayar da tallafin dala biliyan 1 ga ƙasar Lebanon yayin ziyarar da ta kai ƙasar da ke fama da rikici, inda ta buƙaci gwamnatin Lebanon ɗin da ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen kwararar baƙin haure da ke amfani da ita domin tsallakawa ƙasashe mambobin ƙungiyar ta EU.